Allah da fifikonsa akan dukkanin annabawa da manzanni. Allah ya girmama shi girmamawa da bai yi wani girmamawa ba, bai wani irin wannan girmamawa ba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wato waɗanda suka yi yabon manzo Allah sun faɗi, wato sun yi bayanai akan ɗaukakan manzo Allah. In mun duba farkon Hamziya za mu ga wannan, in mun duba farkon da ya fitar gara a shimfiɗa da aka yi shi ma nan za mu ga wannan. Za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita manzo Allah akan kowa akan kuma komai, domin shi ne sababul wujud sallallahu alaihi wasallam, wato shi ne mai muƙamin laulaka, ma'ana ba dan kai ba, ai ba dan kai ba da ba komai ba ya rasulullah, ba wani mai wannan matsayi sai manzo Allah. Shi ne Shehu ya rubuta wannan littafi Nujumul Huda fi kawun nabiyina wato Abdul man da ila Allah wahada, shi ya bayani akan wannan abdaliya ta manzo Allah. Amma za mu dawo kan wannan magana idan muka taɓa Hamziya, za mu yi bayani akan, za mu ci abin da shi kuma mai Hamziya ya faɗa al-Imam Busiri, Allah ya ƙara yadda gare shi. A nan Nujumul Huda Shehu ya kawo bayanai daban-daban. Wato Shehu ya ce wannan littafi da na rubuta Nujumul Huda, na rubuta shi ne da ban niyyar rubuta shi ba. Wato an samu ɗansu ‘yan acaɓa da suka zo suna faɗar wato abubuwa akan manzo Allah, suna cewa muƙamin da aka ba manzo Allah ake cewa ya fi kowa, wannan abu ne wato zuƙi ta walle. Eh, kuma an ce ya fi annabawa ya fi waye, su ba su yarda da waɗannan abubuwa. To suna ta yaɗawa a ƙasar Senegal. Sai Shehu ya ce da na kau da kai. Ya ce sai na ga cewa akwai mutane wanda suke ammawa waɗanda ba masu ilimi ba, kar wannan surutun ya ruɗe su. Ya ce saboda haka sai na tashi sai na wallafa wannan littafi. Domin me? Domin ja hankalin mutane ga wannan wato illar da waɗannan mutane suke so su yi addinin musulunci. Ya ce da wannan wallafa wannan littafi ya ce Nujumul Huda fi kawun nabi na Abdul man da ilallahi wahada. To a cikin wannan littafi Shehu ya yi bayanin fifikon manzala, kuma ya kafa hujjojinsa da ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayyana cewa babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Eh, domin hatta Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Eh, manzanni namu ne, amma wasu sun fi wasu, mun fifita wasu akan wasu. Kamar yadda aka fifita manzanni akan annabawa, aka fifita ulul azmi akan sauran wato wanda ba ulul azmi ba, to haka nan ma manzon Allah aka fifita shi akan ulul azmi. Eh, manzon Allah shine shugaban ulul azmi, shine yadda ake cewa dan annabi Adam ne, amma sai ta juye ya zama ko shine uban annabi Adam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk matsayin sa ne. To saboda haka kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi abin da bai ba wani annabi ba. Na farko dai ba wani annabi da Allah ya aiko shi ya ce ya aiko shi rahama ga halitta sai manzo Allah. Ba wata aya sawa'an ko a cikin Alƙur'ani ko a cikin littattafai ko na littattafan ko a cikin littattafan Injila ko Zabura ko dukkan wani littafi, ba wanda za a samu, ba wani littafi da za a samu wanda ya magana wanda za a ce ya fifita wani annabi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fi kowane annabi. Ba su. Saboda haka manzo Allah shine shugaban kowa, manzo Allah ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Eh, yayin da ya zama shine rahama ga dukkan talikai, to wannan ya hukunta cewa ya fi dukkan talikai. Domin in ba ya zama ya fi dukkan talikai ba, ai ba zai zama rahama ga dukkan talikai ba. Saboda haka wannan ya nuna manzo Allah ya fi dukkan talikai. Haka nan za mu ga ɗaukakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda Allah yake cewa da shi wa rafa'ana laka zikraka. Eh, mun ɗaukaka wato ambatanka. Eh, domin Allah ya gwama sunan manzo Allah da sunansa. Duk wanda zai shiga musulunci in ba musulmi ba ne sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce annabi ashhadu anna muhammadar rasulullah. In bai gwamo da sunan manzo Allah ba, musuluncinsa bai yi ba. Haka nan za ka kiran sallah, dole sai ka gwama da ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba wanda zai yi kiran sallah ko iqama bai sa sunan manzo Allah ba. Sannan kuma an ka zo tahiyya sai ka gwama da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta uku, ba wani annabi wanda Allah ya ce masa bin sabon Allah ne sai manzo Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi manzo Allah, a ba ce man yuti rasul, bai ce rasula ba, ai rasula ar-rasul ma'rifa ne, ba na kira ba ne ko ce man yuti rasula ko ce faqad ata Allah. Duk wanda ya yi manzo Allah shine annabi Muhammadu, to ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya gwama biyayya gare shi, wato biyayyarsa da biyayyarsa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya yi mubaya'a ga manzo Allah kamar ya yi mubaya'a da Allah ne. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah ko yadullahi fawqa aydihim. Haka nan ya gwama izzarsa da izzar Allah. Falillahi izzatu wa lirasuli. Ka gani ba wani wanda ya samu wannan. Eh, kuma haka ne ya gwama yaddarsa da yaddan manzo Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kuntum mu'minin ko kanu mu'minin. Haka nan ya gwama wato amsa masa amsa wa manzo Allah. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ko idza da'akum lima yuhyikum. To ya haɗe su gaba ɗaya. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa da bai wani annabi ba. Ya ba shi alqur'ani, mu'jiza wacce take khalida da wamammiya, wacce ba za ta gushe ba. Dukkan annabawa da aka yi, kowa idan ya zo zai zo da mu'jiza irin tasa, in ya tafi to wannan mu'jizar ta tafi, sai dai a riƙa labarinta. Amma manzo Allah ya zo da mu'jizar da har tashin alkiyama ba za ta kauce ba, ita ce alqur'ani. Qur'ani shine babban mu'jiza. Lokacin da Laraba suke fasaha, suke da fasaha, eh, Allah ya ce to ka gaya musu su ko da sura ɗaya, kai ko da aya ɗaya su suka kasa zuwa nan, suka kasa zuwa. Eh, saboda ijazin Qur'an Allah ya zama ya kare shi, ba wanda zai iya zuwa da Qur'ani ko da gwargwadon aya ɗaya ne. Eh, saboda haka kuma ya zama mu'jiza, kuma duk alqur'ani kowace aya mu'jiza ce. Kowace aya in ka ɗauke ta za ka yi bayani akan ta mu'jiza ce. Malamai sun yi bayani, sun yi wallafe-wallafe akan ijazul Qur'an. Eh, ko ni malami a jami'ar Azhar Ahmad Bello ya yi rubutu akan mu'jizar Alqur'ani cewa kowace aya a cikin Alqur'ani mu'jiza ce. Eh, ba wanda zai kawo irinta, ba wanda zai kawo kamar ta. Eh, dubu lokacin da aka saukar da Qur'ani, wanda ya saukar da Qur'ani nan baya rubutu baya karatu. Eh, an fahimci wannan ko? Wai ba bai iya rubutu bai iya karatu ake cewa, cewa ake baya rubutu baya karatu. Eh, to saboda haka shine ya zo da abin da masu rubutu masu karatu suka kasa yi. Ai wanda ya isa mu'jiza. Saɓanin sauran annabawa, kowa abin da ya zo da shi idan ya wuce shikenan sai dai a ta labari. Ai muna ji an neman labarin Annabi Musa an yi in ya sanda sai ta zama macijiya. Ai ga wannan an yi shi kuma mu'jiza ce ta Annabi Musa, amma sai dai a riƙa labari babu ita yanzu. Ko kuma in ya sa hannunsa a kafaɗarsa ko a cikin aljihunsa ya fito sai ta zama fitila, ta riƙa haske duk ta haske ko ina. Kaga duk wannan mu'jiza ce. Annabi Isa an faɗin mana mu'jizarsa. Yana warkar da makaho, yana warkar da mai albaras, mai kuturta, yana warkar da, yana raya matattu. Duk wannan kuma an yi, kuma kowace ɗaya ma mu'jiza ce. To amma sai dai a riƙa ba da labari an yi. Amma mu'jizar manzo Allah ga ta nan a gaban mu. Yau ɗin nan mun karanta ta, gobe ma za mu karanta ta. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya isa mu san cewa manzo Allah ya fi kowa. Eh. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya fi dukkan annabawa, kuma Ya fi tausashin dukkan manzanni. Eh, domin me? Domin shi ya zo da Alƙur'ani wanda yake zance ne na Allah. Zance ne na Allah. Zance ne na Allah. Kuma wanda yake zuwa da zancen ake bashi zancen yake kawowa mala'ika Jibril ne. Shi zai kawo wahayin ko manzo Allah ya karɓa ko manzo Allah ya karantar da abin da aka kawo masa. Eh, to ka gani? To idan da ba gaskiya ba ne, da Alƙur'ani ba gaskiya ba ne, to shikenan kafin a ƙare Ƙur'ani sai a samu abin da sai wannan rashin gaskiya ya bayyana. Saboda a muddar da aka saukar da Ƙur'ani, kamar yadda malamai suka tafi mafi yawa shi shekara 23 ko aka yi 13 a Makka, aka yi 10 a Madina. Eh, to a nan duk abin da ba gaskiya ba ko kuma aka yi lumbu-lumbu a kansa, to a cikin wannan muddar za a iya gane cewa wannan abu ba gaskiya ba ne. Sannan kuma yana daga cikin mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato cewa dukkanin annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun huce, amma sai zama kamar a zamaninsa aka yi su. Saboda ranar alkiyama za a zo a yi hukunci tsakanin manzo da jama'arsa. Allah ya ce a tambaye su, ba a kawo musu ba aike ba ne, sai su ce ba a kai musu aike ba. Shi kuma manzo sai ce a na kai musu aike. Sai Allah ya ce me ya shaidarka? Sai Allah ya ce al'umman Muhammad. Sai Allah ya ce a zo da su. Bayan fa Allah ya san komai, sai ce a zo da al'umman Muhammad. Sai a kawo, sai mala'iku su ce ko annabuwa ne da jama'a su suke jayayya, ya ce ya kai musu aike, sun ce bai kai ba. Sai al'umman manzo Allah ce a ai ya kai musu aike. Sai al'umma su ce a ya za ku yi shaida akan hukuncin da ba ku san shi ba? Ai mun riga ku, sai da muka zo muka fice sannan ku kuma aka yi. Sai musulmi ce eh kun riga mu, amma alƙur'ani ya zo mana da bayanin duk abin da aka yi. Allah kai kace an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma zancen ka gaskiya ne. Allah ce ya haka, ku karɓi shaida al'ummar manzo Allah. To ba wanda zai samu wannan sai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ayi halin ba wani annabi, ba wani manzo da aka aike shi cikin al'ummatai gaba ɗaya. Kowane annabi an aiko shi sai ka ji an ce an aiko shi gurin kabila kaza. Amma Allah ce ya ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran. Manzon Allah shine aka aiko shi gun kowa, fari da baki, balarabe da baubawa, kowa annabi Muhammadu manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai Annabi Musa ai gun Fir'aun aka tura shi akan ya je ya ‘yantar da Ƙibɗawa domin yana bautar da su. Ko duk kowane annabi sai a faɗi an aiko shi zuwa ga mutane kaza. Ko to amma ban da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar manzo Allah shine manzo Allah baki ɗayan su jama'a sa ne. Ko ba wani annabi da ya zo ya karɓi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗan uwa mu gode wa Allah da Allah ya yi mu a cikin al'ummar manzo Allah. Eh, ba a yi mu Adawa ba ko Samudawa ko Ƙibɗawa, aka yi mu a zamanin manzo Allah. Tsakaninmu da manzo Allah shekara 1448. Eh, ka gani lokaci ya tura. Eh, amma ga shi alhamdulillah muka bi shi kuma muka yi riko da shi. Eh, Allah ya tabbatar da mu a cikin addinin musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙonka ka ganar da mu abin da ba mu gane ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimaki addinin musulunci da musulmi. Ubangiji ka san halin da ake ciki, ka san halin da musulunci ke ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimaki musulunci. Jahar Mustafa sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. To.